أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsabar rainin wayau shine abin da ƙasar Amurka take so ta yi wa al'umman duniya, musamman na Gabas ta Tsakiya. Bayan sanin kowa ita ke sponsoring yaƙi da ake yi a Gaza. Tana taimaka ma Isra'ila da duk waɗansu abubuwa da ƙasar Isra'ila take buƙata, ita kuma tana yaƙi. Kuma ba ƙasar Amurka, duk abin da Isra'ila take yi ta bayyana ma duniya, kowa ya gani ƙarara cewa zalunci take yi a Gaza. Ta danna haƙƙin mutane, ta yi mugunta, ta yi zaluncin da a tarihin duniya ba a taɓa yin ma waɗansu irin waɗannan muguntan ba. Kana cikin gidanka ka fito wani ya shiga ya zauna. A kore ka a gidanka, a hana abinci da duk wani agaji da tallafi ya zo gare ka, saboda kawai ana so dolen dole sai ka fita daga cikin gidanka ka ba wani wurin. Duk ƙasar Amurka tana kallon waɗannan abubuwan bata ce komai ba. To wai yanzu ƙasar Amurka ta gama yin ma al'ummar Gaza tayin dala 5,000, tayin dala 5,000, amma duk da haka bai haifar da ɗa mai ido ba. Aka dawo aka zabge kai, aka ma ba wa ma halin badawan. To yanzu kuma sun zo da wata sabuwar yarjejeniya cewa ana so dolen dole waɗanda suke taimaka ma al'ummar Gaza irin su Hamas sai dolen dole sun haƙura, sun miƙa wuya, sun ije makami. Wannan shi ne tayin Amurka na ƙoƙari da yunƙuri a cewarsu na wanzar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. To abin da zai ba ku baƙin ciki da takaici shine yadda ƙasashen Larabawa suka kasa fahimtar manufofin ƙasar Amurka. Shi yasa maganar gaskiya, in ka kalla waɗannan abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, to za ka gane cewa Larabawan nan fa ba sa tunanin inda aka dosa. Gabaki ɗaya yanda ka san an juyar musu da ƙwaƙwalwa. Babu tunani irin na ɗan adam da mutum zai gane cewa ga abin da ya kamata. Yanda ka san kajin Turawa, ɗaya na zaune a ɗauki guda ɗaya a je a yanka a dawo a zo a ɗauki ɗayan a wurin, ko motsi ba ta yi ba, ba ta matsa ba, ba gudu, ba komai, ta tsaya kawai ta miƙa wuya. A ɗauke wannan a je a yanka a dawo a ɗauki na kusa da ita a yanka, duk suna kallo, babu wani abu da za su iya yi. Wanda mutum ne wanda ka ce kamar mutane ne wanda ba san kiwon kai, kishin kansu ba kwata-kwata. Yanzu Amurka duk abin da take yi da tayin da ta yi wa Hamas cewa a zo a tsagaita wuta a Gaza, a zo a zauna a yi a duba duk abin da za a duba. Ita Isra'ilan ba isa a gaya mata ba ne? Ita ba za a iya cewa ta haƙura ba? Ga ƙasarta can ta je ta ji da ƙasarta, amma ta fito ƙasarta ta shigo ƙasar wani, ta zo kuma ta ci gaba da duk da ƙuri'u da aka jefa a Majalisar Ɗinkin Duniya na nuna goyon baya da support na ƙasar Falasɗin. Duk wannan an yi watsi da shi, an koma kuma ana jin tsoro na ƙasar Isra'ila ta ita duk abin da ta dinkara shikenan haka nan za a haƙura. In ta cura da kauri a ci da kauri, in ta yi rako-rako a ci rako-rako, duk yadda ta yi haka za a yi a Gabas ta Tsakiya. Duk duniya babu wanda ya isa ya gaya mata ta ji. Saboda ƙoƙari kawai da Donald Trump ke yi ya faranta musu rai shine zai zo yana irin waɗannan abubuwan. Kuma wai abin baƙin ciki da takaici, Isra'ilan da idan ta gama da Gaza, ɗaya da ɗaya bayan ɗaya za ta bi ƙasashen Gabas ta Tsakiya, ta kai ma wannan ta ruguza, ta kai ma wannan ta ruguza, ta kai ma wannan ta ruguza. Sun fara haɗin kai kamar abin farin ciki da annashuwa ga al'ummar ƙasa, al'ummar duniya. Kuma yanzu za su koma su yadda da Amurka, har suna ƙoƙari suna tofa albarkacin bakin su cewa dolen dole Hamas ta zo ta miƙa wuya. Isra'ila barazanarta duk na banza da wofi ne, cewa take yi wai in har Hamas ba su zo sun karɓi tayin Donald Trump ba, to fa lallai lallai za su riƙe su da hannun ƙarfe, za su kawo ƙarshen wannan ta'addanci nasu cikin ƙanƙanin lokaci. Shekara 2 fa sun kasa. Amma yanzu da Amurka Sun yi abu sun kasa, Amurka ta zo ta goya bayan su, ta zo ta shiga musu, to sai su koma bayanta kuma su dinga haushi, suna nuna cewa sun isa, su wasu ne. Idan sun isa, duk yaƙin da suka yi a Gaza, me yasa har yanzu ba su kawo ƙarshen shi ba? Kuma ƙasashen nan fa, ka ji irin cin mutunci da cin zarafin da Isra'ila take musu. Ka ji harin da ta kai na Qatar a kwanan nan. Ba laifin zaune ba na tsaye, duk da suna goyon bayan su akan abubuwan da suke yi, hatta dalilin ma da ya sa aka kai wannan harin. Me dalili? Ka bi ƙididdigi, za ka ga zama suke yi da jami'an Hamas ɗin nan saboda a zo a zauna maganar tsagaita wuta. Amma ka ji manya-manyan irin waɗannan ƙasashe a Gabas ta Tsakiya suna zuwa suna goyon bayan ƙasan Isra'ila da Amurka akan cewa waɗannan mutanen su ije makamai. Amma su da suke kashe mutanen da ba su ji ba su gani ba, har yanzu ba wani mai hankali da zai zo ya ce musu su daina wannan kisa, su daina wannan ta'addancin da suke yi. Kamar kai ne kuna faɗa da mutum, ya zo ya kalla maka mari, ya dudduke ka, ya karya ka, kuma a zo ana ba shi haƙuri. Ba ka gane abu, ba gane fa inda aka dosa ba. Shi ne abin da wannan ƙasashen Larabawa suke ƙoƙarin su yi. A zalunci mutum, wanda aka yi ma zalunci daban, wanda ake ba haƙuri daban. To shi ne wai wannan maganar da ake na Hamas zo su ije makami. Ina ma laifin a ce wanda ya zaluncin nan shi ne za a yi ma magana ya daina? A'a, su ba za a iya musu magana su daina ba, sai dai su waɗanda suka tsaya suka zo suka yi tsaya tsayin daka suna taimakon al'ummar Falasɗin, su ne za a zo a ce su ije makami, su ne za a ce su tsaya. Wani irin lissafi ne ƙasashen Larabawa wannan suke yi? A daidai lokacin da kowanne daga cikinsu yana fuskantar barazana daga ƙasar Isra'ila, haka yake fitowa ya caccaɓa musu magana, ya gaya musu ga abin da zai yi kuma ya aiwatar, kuma duka suna kallo saboda tsabar lalacewa da taɓarɓarewa. Babu wani yunƙuri ko ƙoƙari da za su yi. Haka ya dace? A koma kuma ana maganar Hamas, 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 har da cewa duk ƙasan da ta ije Hamas ta halasta ma Isra'ila kai mata hari. Za su kai musu hari don waɗannan jami'ai na Hamas da suka faɗa ƙasar. Me laifinsu? Abin da kuka kasa yi su suka yi? Ko ko yanzu babu wani kishi ko kuma alaƙa na musulunci tsakanin musulman duniya? Sai in zauna in zira ido a kashe ɗan uwana, a ci zarafin shi, a wulaƙanta shi, a tozarta shi, a kore shi a garin shi, a rusa gidan shi, duk ina kallo. Ina da yanda zan yi in taimaka mashi ba zan yi ba. Sai in jira sai an gama tozarta shi sannan ni in zo in yi. Wallahi Iran ita ne kaɗai ta iya buga misalin da ya kamata waɗannan mutanen su gane. Lokacin da aka kai mata hari, ba ta tsaya jiran wata wata ba, ba ta tsaya wani kalalaɓo kalalaɓuwa ba, a'a, mai da martani ta yi cikin zafi. Nan da nan ta rama abin da aka yi mata, ta ƙwato ma kanta 'yanci. Har yanzu suna ƙoƙari da yunƙurin yadda za su yi su yaƙi Iran, amma ya gagara, ya ci tura. Saboda sun ɗanɗana kuɗa a yaƙin kwana 12, suna tsoron abin da zai je ya dawo. Musamman ƙasar Iran ba ta tsaya ba, ci gaba da shiri da tanaji ta yi. Amma waɗannan mutanen sun raina mu al'umma duniya hankali, su yi ta'addanci, su yi rashin mutunci, kuma a koma a zura musu ido. Babu wani wanda zai fito ya iya bayyana wa duniya waɗannan mutanen sun yi kuskure, sun yi ba daidai ba. Sai kowa ya zauna ya runguma hannu yana kallo. Idan waɗannan mutanen fa jarabawansu fa, wallahi babu wani da ya isa ya kuɓuta a duniya da ya isa ya fita daga sharri da haɗari waɗannan mutanen. Dole ne mu dawo cikin hayyacinmu, mu fahimci inda muka dosa, mu fahimci me ya kamata mu yi. Sannan waɗannan shugabannin ƙasashen musulmai, muna roƙon Allah ya dawo da su cikin hayyacinsu da taitayinsu, su fahimci inda aka dosa, su bar wannan sakarcin da wawancin da suke yi na ƙaunar Isra'ila ko ƙasar Amurka. Dukkansu abu ɗaya ne, kuma dukkansu sharri da fitina suke shigowa da shi cikin ƙasa. Ba wai nasarori da ci gaba suke kawowa ba. Muna roƙon Allah ya taimake mu, ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu aminci da natsuwa da kwanciyar hankali a cikin gidajenmu da garuruwanmu. Dukkan sharri da fitina da bala'i, muna roƙon ka ya Allah ka tsare mana, ka kare mu, ka amintar da mu daga fitintunin rayuwar duniya, ka yassare mana al'amuranmu.
Ka sanya aljanna firdausa zama koman mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.